Barkanmu da dawowa. A nan dai za mu je mu yi customizing na YouTube channel namu bayan mun riga mun buɗe. Don haka a nan gashi nan muna cikin Google, sai mu je inda ya ce YouTube, muka shiga YouTube. Idan muka shigo YouTube, zai buɗa mana wato fuskar YouTube kamar haka. Idan muka zo, za mu tafi can hannun dama. Idan kuka gani can hannun dama, gashi nan inda ya ce account, nan za mu shige shi. Idan muka shige shi, zai buɗo da wani fuska haka kamar yadda kuke gani. Inda za mu tafi, sai mu tafi na farko inda ya ce mana your channel, a nan za mu shige shi. Idan muka shigo, zai tafi da mu wata fuska ne daban kamar yadda kuke gani haka. To wannan idan muka duba muka gani, za mu ga sunana a nan, ga kuma babu wani subscribers ko guda ɗaya. Idan muka zo nan about, wannan about ɗin wato akwai bayanai wanda YouTube channel naka ya kamata a ce ka sa su, sai su fito a daidai wannan wuri. Don haka a nan cikin wannan video za mu je mu sassaka waɗannan bayanan wanda zai nuna wa duk wanda ya shigo ya garzayo cikin wannan YouTube channel namu, zai san menene YouTube channel namu ya ƙunsa. Duk abin da YouTube channel namu ya ƙunsa, za mu zuba shi a cikin nan. To a nan sai mu tafi can sama inda ya ce customize channel, nan sai mu shiga. Idan muka shiga, za ta kai mu wani wuri, wato YouTube Channel Creator Studio za ta fito da mu a nan. A nan za ku ga ababai kamar haka guda uku a sama. Wannan inda ya ce layout, akwai kuma a nan inda ya ce branding, akwai kuma basic information. To a nan sai mu zo mu yi clicking na wato basic information ɗin. Idan muka shigo da ita, za mu gani cewa gashi yana nuna mana a nan wato YouTube channel namu, sunan YouTube channel namu. Sai ya bamu wato dama inda za mu sa description. Wannan description ɗin bayani ne za ka yi wa mutane, ko layi ɗaya ko layi biyu, game da wato ababen da za su riƙa gani a cikin wannan YouTube channel naka. Don haka kamar nawa, sai in say to I will provide you with tutorials. I will provide you with tutorials on how to create a WordPress website. Tunda wato kamar website nake so in riƙa buɗewa a cikin wannan channel ɗin, zan koya mutane yadda za su riƙa wato koyan yadda za su buɗe website. So kun gani gashi nan dai na sa abu kankani dai na sa a ciki. To sai ka rubuta ko ki rubuta musu duk abin da wato za ka riƙa kawo musu a cikin wato YouTube channel naka. Sai mu dawo nan ƙasa. Idan muka dawo ƙasa, akwai inda ya ce add link. Wannan link ɗin nan idan ka zo ka yi clicking, zai kawo ka wasu wurare guda biyu. Na ɗaya inda ya ce link title required, wato ya zamanto cewa lalle lalle dole ne mu sa title ɗin. To don haka a nan idan kana da website ko kana da social media handles, nan ne za ka sa su. Don haka a na farko ni zan fara sa Twitter. Idan muka je, sai in sa Twitter a nan, tunda title ɗin ne gashi nan, Twitter zan ke so in sawa. Sai a nan na biyu, enter a URL, wato wannan adresi na Twitter ne da kuma wato Twitter handle namu za mu sa. To a nan sai in zo in sa www.twitter, ko ba haka ba, twitter.com, twitter.com, sai in sa slash. A nan sai mun lura Kada mu zo mu sa wato wannan at da yake social Twitter handle namu ɗin. Kawai sai mu sa handle namu ɗin ba tare da wannan at ɗin nan ba. To zan sa Twitter handle nawa a nan, Shehu M Ahmad. Idan na sa, magana ya ƙare, na gama da wannan. Idan ina da wani kuma kamar Instagram ko kuma Facebook, haka nan ma a nan zan zo in sake sawa. To bari mu sake ƙara guda ɗaya. Idan muka zo, idan na sa wannan, sai in ce to wannan sai in ce Facebook kenan. Zan ce sai in sa Facebook kenan a nan. Ka gani? Misali a nan sai mu zo mu ce www.facebook.com kamar yadda kuke gani, facebook.com. Sai mu sa wato a Facebook account namu, wato handle namu a nan kamar yadda kuke gani. Amma wannan zan yi deleting nashi, ba zan sa wani Facebook akan nan ba. Idan na yi deleting nashi, sai mu dawo ƙasa inda ya ce contact info. A nan tana da matuƙar mahimmanci ƙwarai, inda za mu zo mu sa email address namu. Idan wani yana buƙatar mu, wanda zai zo ya yi kasuwanci da mu, sai mu zo mu sa a nan. To email address da zan sa a nan shine, akwai email address wanda na sa zan yi creating yanzu, gashi nan, sai in sa kamar haka, @gmail.com. Gashi nan dai kuna gani, sai in sa. Idan muka riƙa muka sa yanzu a nan, abin da za mu iya yi kenan yanzu a daidai wannan lokaci. Sai mu tafi can sama. Idan muka dawo can sama, za mu ga inda ya ce mana publish. To idan muka zo sai mu yi publish. Idan muka yi publish, then magana ya ƙare, mun riga mun sa wannan information ɗin. To ta yaya za mu gan shi? Inda za mu ga wannan information ɗin, sai mu dawo can sama inda ya ce view channel. Idan muka dawo, zai kawo mu wato fuska na farko kamar yadda muka fara budewa. To inda za mu ga abubuwan da muka sa a nan, inda ya ce about. Idan muka zo muka yi clicking, za ku gani cewa inda muka sa description ɗin, gashi nan na sa, "I will provide you with tutorials on how to create a WordPress website." To kun gani, gashi nan a nan. Gashi nan kuma inda ya ce details, ka gani ya ce for business inquiry. Gashi nan inda muka sa email addressing namu a nan. Ka gani, in muka buɗe, ga email addressing da na sa a nan. Don haka idan muka zo a ƙasa kuma, za mu gani gashi inda muka sa wato link namu na Twitter a nan. Idan na zo na shigo a nan a Twitter, idan na shigo nan, wato zai kai ka Twitter handle nawa kamar yadda kuke gani. Don haka insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ci gaba da customization ɗin. Sai na gan ku a wancan bidiyon in Allah ya kai mu.